الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum jama'a yan uwa. Na karɓi wannan makarifon don mana babban albishir da Allah ya ba mu. Albishir ɗin shi ne muna da bako yau. Wannan bako duk garin da ya sauka, wato har ka gama yawon duniya ka dawo ko ina ka dawo inda yake ba za ka samu irinsa ba sai shi shi kaɗai. Shi wannan bako shi kaɗai zai iya cewa ni sharifi ne jikan manzon Allah. In ya ajiye hannunsa ya sake ɗago hannun ya taɓa ƙirjinsa, sai ni ɗin nan ni sharifi ne jikan Shehu Tijjani. Ya ajiye hannun. Ya sake ɗaga hannun ce ni ɗin nan da kuke gani ni ne jikan Shehu Ibrahim sahibul faida Tijjani yake. To duk duniya ba mai faɗin haka sai shi kaɗai ko kuma abin da ya haifa. Ba wanda zai haɗa waɗannan duka sai shi kansa ko wanda ya haifa. Cewa shi sharifi ne jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sharifi ne jikan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, jikan Shehu Ibrahim ne kuma jikan sahibul faida Tijjani yake. Shi kaɗai zai faɗi wannan. Shugabanninmu sharifai in sun zama jikokin Annabi, za ka samu waɗansu ba dai jikokin Shehu Tijjani ba ne tare da haka. Shugabanninmu sharifai jikokin Annabi, jikokin Shehu Tijjani, mai yiwuwa ne ba za su iya cewa su jikokin Shehu Ibrahim ba ne. Ba mai faɗi wannan guda uku gaba ɗaya sai Sharif Umar, sai kuma wanda ya haifa. A cikin wanda ya haifa mu ma Allah ya ba mu akwai ɗan Bauchi ne amma jikan Annabi ne, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma Allah ya ba mu irin albarkar su ta shafi mu, gode wa Allah da ya ba mu babban alheri wanda ya fara shigar da mu cikin wannan babbar inuwa shine Sharif Ibrahim Sale. Muna masa godiya, Allah ya saka masa alheri. Shine ta hanyar sa muka samu sharifai jikokin Annabi kuma mutanen Bauchi, mutanen gidanmu. Ya fara shigar da mu cikin wannan babbar inuwa kuma muka samu gaba ɗaya ga jikan Annabi, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Alhamdulillah, mun gode. Wannan bako mu kenan da muka samu zai kwana gare mu, muna tare da shi. Gobe ma zai mana sallan juma'an Allah da muna tare da shi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yadda muka san mutanenmu karimai ne masu karamci, kowa ya samu babban bako zai yanka masa, akalla zai yanka masa kaza ko? Babban bako ne. To kowa ya rataya wa kansa akalla kuɗin kaza. Da bakon ya sauka gidanka, za ka yanka masa kaza ko? To ya sauka gidan naka. Ka nemo kaza a cikin aljihunka ka kawo. Mu haɗa waɗannan kajin. Kar je a ce za a kawo hadiya naira 50, naira 20, naira 5, abin ya wuce nan. Kowa yana kashe kuɗi akan abin da yake so ne. In ba da kuɗin ma yakan ɗauki bashi. In ya abu ya fi ƙarfin ya ɗauki bashi wajen abokai, har banki yake zuwa ya ɗauki bashi don ya biya bukatarsa ya yi abin da yake so. Wannan abin da muka ambata dukkanmu ba abin da muke so irin wannan. Ba abin da muke so cikin dukkan halittar Allah kamar Annabi Muhammad. Bayan sa muna son dukkan annaba, muna son dukkan sahabbai, bayan su ba wanda muka sa a gaba cikin waliyai kamar Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Bayan Shehu Tijjani mun yarda da dukkan waliyan Allah gaba ɗaya, muna son su, muna tare da su, amma wanda muka sa a gaba bayan Shehu Tijjani sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Waɗannan abubuwa duka ga su Allah ya tara mana su a jikin baƙo guda ɗaya. Ya ku himmatu, wanda yake yin kamar aljihunsa ba zai iya ba, ya nemi rance kamar yadda muka ce mutum yakan yi rance ya biya bukatan abin da yake so. Allah ya taimake. Shi ne Sharif Umar, jikan Shehu Tijjani, jikan Annabi, jikan Shehu Ibrahim. Wata rana Sarkin Kano Sunusi ya gayyaci Shehu ya zo ya masa azumi ko da kaɗan ne a Kano, ya masa tafsirin Ƙur'ani ko da ayoyi kaɗan ne. An shirya, Shehu ya yadda zai zo, sai tafiya ta ɗauki, za ta ɗauki Sarkin Kano zuwa London. Shi kenan dole kenan sai Shehu ya rage 'yan kwanakin da ya ɗauka kamun Sarkin Kano shi ya ɗan dakata kaɗan, baya so ya zo Kano baya gari. Sai Shehu ya ɗan dakata kaɗan, ya shirya tafiya daga Dakar ya sauka Yamai, daga Yamai ya sauka Cota, daga Cota sai ya ɗauki motoci zuwa Kano. An wuce Maradi sai ya gamu da Sarkin Katsina, ya fito tarya da tawagarsa. Shehu da ya gan shi ya ce, "Mutanen Katsina, ku ne masu son sharifai." Don akwai sharifai a Katsina, ya waɗanda suka so Sharif Ujud, kaburburan su ma na nan a Katsina ɗin. Ya ku mutanen Katsina ku ne masu son sharifai. Yau zan nuna maka sharifi jikan Annabi wanda in ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Sai ya ɗauko wannan Shehu Umar ɗin nan, lokacin yana goye a bayan mahaifiyarsa. Ya ɗauko shi ya nuna wa Sarkin Katsina. Sai Shehu ya ce, "Duk jikan Shehu Tijjani in ka gani, ka iya rantsuwa jikan Annabi ne ba kafara." Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai duka. Na farkon wanda za mu fara masa godiya shine Sharif Ibrahim Sale, shi ya fara shigar da mu cikin wannan babbar inuwa ta Dauha ta Muhammadiyya. Alhamdulillah. Kuma gashi mun yi gaba ɗaya.
Sharif, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sharif, marhaban. Marhaban ya Sharif. Marhaban. Alhamdulillah. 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 Maulana Sheikh Usman Bauchi kenan ya rako babban bakonsa. Umar, jikan manzon Allah, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim.